To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shine da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, masana tsaro, harkoki dai na yau da kullum, 'yan kasuwa, har ma da sarakuna, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban da zulmar ilmantarwa ko faɗakarwa, har ma da nishaɗantar ku masu kallon mu a wasu lokuta. Wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nakan jagoranta. To a yau a cikin shirin, kamar kullum, za mu yi duba ne akan abin da ya shafi zallar siyasa da kuma matsalar a taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. A daidai wannan gaba kuma mun karɓi bakuncin ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu, wato Honorable Hamisu A. Faru, wanda da shi za mu kalli wannan maudu'i kamar yadda na bayyana. Honorable, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka da, Haji Umar.
To madalla. To masu kallon mu, bakon namu kenan a daidai wannan lokaci, kuma kun ji maudu'in. To honorable, mu shiga kai tsaye, watakila awa guda ba za ta ishe mu tattaunawa ba, ko akan matsalar tsaro din muka takaita kawai a jihar ka ta Zamfara kawai, ba ma sai mun taba waɗansu jihohi ba, amma bari mu shafa batutuwan a sama-sama. Mu fara kallon matsalar tsaro din, wanda na tabbata lamarin da ya fi damun ka kenan. Duk mai bibiyar ka a kafofin yada labarai, sadarwa daban-daban ya san wannan matsalar tsaro ba ka da sama da shi. An samu canji?
Da farko dai, kamar yadda ka faɗa, sunana Honorable Hamisu Faru Nasara Burkullu, Mayanan Nasarawa, garkuwar matasan Bukkuyum, dan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Kudu. Alhamdulillahi, a yanzu jihar Zamfara mun samu sauƙin tsaro. Zan iya ce maka insha Allah kashi 45 zuwa 50 an samu sauƙi.
To masha Allah.
Saboda in ba ka manta ba, lokacin da na zo nan a kayan tambayoyi akan matsalar tsaro akan gwamnatin ta gabata ta Dr. Bello Matawalle. So a yanzu gwamnatin mu da ta zo, dama mun yi kamfen, mun nemi al'umma cewa su zaɓe mu. Idan suka zaɓe mu, insha Allahu za mu kai ƙarshen matsalar tsaro da izinin Allah. So mutane sun fara gani, don mai girma gwamna Dr. Dauda Lawan, wanda talakawa suka zaɓa, yana ƙoƙarin shi akan ya tabbatar da ya kawar da ta'addanci a jihar Zamfara. To abin burgewa ne kuma abin alfahari, wanda wani hali ne yake da shi wanda yake birge ni, duk lokacin da ka zo da maganar tsaro ko ka ba shi shawara a abin da kamata yi, yakan tarbe ka hannu biyu. Yanzu zan auna daga mazaɓana, wato constituency ɗina. Lokacin kafin in karɓi mulki, a babu wani ƙauye da yake cikin Bukkuyum South da za a iya kwana 1 zuwa 2 bandit ba su attacking ɗin shi ba.
Babu.
Wallahi babu. Amma yanzu alhamdulillahi.
Amma kun yi yaƙin neman zaɓe a lokacin, ko ba ku shiga waɗannan wuraren ba?
Eh, wasu wurare ba su shigowa lokacin, amma a yanzu suna shigowa. Kamar nake faɗa maka, an samu sauƙi, kuma sauƙin Allah ya duba zuciyarmu da menene manufofinmu. Mun zo ne da kissa za a magance matsalar ko kuma mun zo mai ne kamar da sauran 'yan siyasa suke yi. To Allah na amfani zuciyar mutum, ya riƙa muna, ya fara kawo mana sauƙi a kan taɓarɓarewar tsaro jihar Zamfara. A misali zan baka guda biyu, Haji Umar. Na farko, mazaɓuna guda biyar ina wakiltar: Nasara, Burkullu, Gwashi, Kyaram, Adabka, Yashi. Duka guda uku suna ɓangaren kudu, inda barayi suke da daji suka yi sansani.
Subhanallah.
Ba su da nisa gare su. Amma daga Nasarawa, Burkullu zuwa Yashi, ɓangaren titi wanda sai sun yi crossing sun shigo sannan su yi banna ko su kori shanu. To amma yanzu alhamdulillah abun ya yi sauƙi sosai. In kaga sun kai attacking, sai ƙauyukan da a can kusa ga forest inda suka yi base a ciki suke kai attacking. Me haifar da wannan? Idan suka fito a da, za su je su yi awa 1 su kori shanu da mutane, ba wanda ka su. Amma yanzu in suka tsallako suka zo, to nan take za mu samu security report, Sai a yi sauri da gaugawa. In dai kamata a tura jirgin sama, sai gwamnati a tura jirgin sama a tarwatsa su. In dai kamata a tura sojojin ƙasa da 'yan banga, sai a yi sauri, ko da sun tsallake to wurin dawowa ba za su ba. To kaga da sun ka auna suka ga cewa lalle yanzu da gaske ake yi, to sai suka ɗan lahi. Yanzu aikin da ya rage mana cikin kashi 100 din na ce maka mun kai 45 zuwa 50, shine mun ɗauki, akwai wani gidan da aka yi wanda aka ce masa Security Trust Fund, wanda muka samu hannu mai girma gwamnati kawo mana, wanda asusu ne an ka yi wanda za a taimaka internationally and domestic, duk wani gudunmuwa da wani zai kawowa na tallafi akan yaƙi ɗan ta'adda.
Wato na sauran ƙasashen duniya da cikin gida.
Yes, saboda mai girma gwamna kowa ya san shi is a very well connected, kuma masanin tattalin arziki na, saboda tsohon ma'aikacin banki na. To wannan asusun yanzu shine ake amfani da shi ya 'yan bangan da an ka ɗauka yanzu, wa'annan security guard ɗin za su taimaka ma security. Suna wurin training, saura kwana bai wuce 6 ba yanzu su ƙara training su na wata 2. To kaga idan suka dawo, sauran ragowan 55% da ba a ƙare ba, to insha Allah za a yi clear ɗinsu, domin za a ba su mashuna, amma su mashuna za a ba su makamai waɗanda doka ta tanada a ba su, an sawo.
Duk kuna
Za a ba su motoci da za su riƙa hawa, Hilux Hilux, an sawo su. Kuma hatta da wannan motar da ake ce ma APC wadda take muke kira mai kurkunu, ita ma mai girma gwamna ya sawo su domin tabbatar da cewa alƙawalin da muka ɗauka lokacin zaɓe an cika shi 100%. A taƙaice.
To amma mu kalli ministan tsaro da ake ta samun cece kuce a tsakaninku. Bisa ga wannan nasara, za a iya cewa haɗin gwiwa aka yi aka cimma wannan matsaya da kake magana a kai?
A ba wani haɗin gwiwa. Mutumin da ya yi gwamna shekara 4, ba za ka iya nuna aikin da ya yi na miliyan 50 ba?
Miliyan 50?
Yes.
Miliyan 50?
I'm telling you, mutumin da ya gwamna shekara 4 bai iya kai ƙarshen matsalar 'yan ta'adda ba, sai ƙaruwa yake yi. Don an ba shi ministan tsaro zai zama cewa zai iya kawo sauƙi a jihar Zamfara? Ai abun daga ai zil ne, ai zil ne. Ko shugaban 'yan zaro ta kabba kujera yana da zeal ɗin da zai kai ƙarshen matsalar tsaro, zai taimaka, zai ba da gudunmawar shi, ba sai ka zama ministan tsaro ba. Don haka duk effort ɗin da ana yi, mai girma gwamna Dr. Dauda Lawan shine yake yi, saboda ya yi alkawali zai yi iya ƙoƙarin shi. Although kowa ya san harkar security tana under federal government, so amma shi kan shi gwamna in mai son a samu zaman lafiya ne, akwai rawar da yake iya takawa domin ya tabbatar da ya kare dukiyoyin al'umma da rayukansu. To mai girma gwamna, aikin da kaga ana yi a yanzu, na faɗa maka abu biyu ne ya haifar da shi. Ya Allah ya dibi kyakkyawan niyyar shi da mu makarabansa da aka zaɓo mu, mun zo da kyakkyawan niyya. A wannan niyyan kaɗai Allah da niyya yake amfani. So ya amfani da wannan abun ya taimake mu, ya ƙarfafa mana, mun fara samun zaman lafiya. Abu na biyu kuma, na sha faɗa ma, Dr. Dauda Lawan bai da waya ɓarawo ko ɗai, bai da ɓarawo.
Kwata-kwata ma?
Kwata-kwata bai hulɗa da su ba. Shi abun da kawai kai ƙarshe, mun kai ƙarshe tare da shi, kawai wanda ya tuba ya zo ya aje makamin shi, za a karɓe shi. Wanda bai tuba ba kuma, ana nan ana yaƙa su, kuma zai yaƙe su, kuma Allah zai taimake shi, ko da ƙarfin federal government ko ba ƙarfin federal government. Ai shi Allah ya fi federal government ƙarfi.
To amma shi ma ko Matawalle ai yana riƙe lambobinsu ne don maslaha da kuma neman bakin zare din. Wannan za a iya zarginsa da cewa shi yana da lambar barayi?
To don ya riƙe lambobinsa, ya ɗauka cewa sulhun shi ya alheri. Mu ko mun zo mun ga tun da ya sulhun ɗaya, ya yi biyu, ya uku, bai magance lalura ba. Muka ci tun ba mu ƙawata sulhu da su ba. Kawai in kana son sulhu kai dan ta'adda, ka zo da kanka, ka ajiye, ka bi gwamnati, ka bi doka, sannan a karɓi tubanka.
Eh, ka miƙa kanka, eh.
In ba ka son sulhu, za a yaƙe ka. To mu shi muke yi, me laifin mu?
To amma wasu na zargin ku 'yan majalisa da wasu manyan mukarraban siyasa na jihar Zamfara kuka ki haɗa wato ba gwamna ɗin nan wato zarafin da za su zauna su sasanta tsakaninsa da minista don a samu a ciyar da jihar Zamfara gaba.
Haji Umar kenan. Ai a magana wai a ce a zargi members na jihar Zamfara ko wasu masu ruwa da tsaki na gwamnatin Dr. Dauda Lawan, Ba hannunsu a ciki.
Ba hannunsu.
Shi Dr. Dauda Lawan mutum ne wanda yake mai ilimi, mai hangen nesa, mai basira. Duk abun da zai nema Na ɓangaren security ko kuma ya gudanar da gwamnatinsa, ya ajiye manya-manyan masu ilimi, prof, kewaye da shi, ya kuma ana ganin su Yes, domin su yi guiding ɗin shi.
Profesoshi.
Shi baya abu off head. Duk abin da gwamna zai yi, zai nemi shawara, kuma zai amfani da shawara da aka bashi, kuma zai amfani da security personnel su faɗa mai ga abin da dace. Su kan sun faɗa cewa wannan sulhu da ake da 'yan ta'adda Zamfara ba alheri a cikin shi. To zai ɗauki magana security personnel ne, ko kuma zai ɗauki magana wani can wanda an bashi wani minista yana jiran shi, sai ya zo ofis ɗin shi na walakanta shi, yana jiran ya zo ya nemi haɗin kashi a matsayin kan gwamna? Haka ba zai yi ba, Umar.
To wannan da kake magana, watakila mako ɗaya ko biyu da ya rage waɗannan zaratan matasa su shiga daji kamar yadda muke gani a Zamfara, me zai bambanta wannan yanayi da kuma abin da ake ta kokawa na mallakan makamai da watakila har yanzu Katsina tana fama da wannan matsala? Idan aka aiwatar da waɗannan zarata suka shiga cikin waɗannan dazuka kamar yadda ka yi bayani, kashi 100 kuna da tabbacinsa?
Insha Allah, saboda a matsayinka na ɗan adam ko musulmi wanda ya san kaddara, abin da ya rage naka kai ƙoƙari. Abin da abba a so a matsayinka na shugaba, ka je ka rungume hannuwanka ana ɓanna, inda kamata ka tsawata baka tsawatar ba, sai abu ya faru daga baya sai ka zo kana neman maslaha bayan abu ya fi ƙarfinka. Mu kamar na faɗa maka, an nemi shawarar masana akan haka tsaro, sun ba da shawara yadda ya kamata. Ya wannan salon 'yan banga da muka ɗauka yanzu, ai former gwamna Yari ya yi shi. Abin da ya kawo mashi akasi, lokacin da ya ɗauke su sun fara aiki kuma an fara samun nasara sosai, zaman lafiya ya dawo. To sai Allah ya ikonsa sai ya sauya gwamnati, ko ta je ta yi nullifying ɗin zaɓen Zamfara, ta ce ta ba Matawalle. Ai da zan kai ƙarshen su. To mu yanzu muna tabbata ma da cewa in Allah ya so ya yarda da waɗannan mutane sun fara aiki, dama issue ɗin guda biyu ne: informers number one.
Masu kai bayanan sirri.
Bayanan sirri ga 'yan ta'adda, informers. Sai kuma na biyu, sakacin gwamnati. To shi sakacin gwamnati yanzu a yanzu a ƙasa an kau da shi, babu shi. Gwamnatin Dr. Lawal Dare ta kau da sakacin gwamnati. Abun da ya rige wannan, in suka fito, informers ɗin su ne za a fara bi ɗaya bayan ɗaya.
Ana kama su.
ana Kama su a hannun tasu ga hukuma. Mu ba ruwanmu da zuwa a ce a kama billahi cikin kasuwa a yanke shi kamar da tsohon gwamnati. Mu ba haka. An rage an yi wa abin tsari. Kasan ita harkar security ba komai zan zo nan gaban ka in faɗa saboda duniya tana kallo. Amma insha Allahu za ka ga tsarin da za a ci gaba da fitowa da shi ɗaya bayan ɗaya, step by step, a cima ƙarshen matsalar tsaro da izinin Allah.
Kamar yadda Bahaushe kan ce, da ɗan gari akan ci Su waɗannan sun san inda duka waɗannan masu ba da bayanan sirri ɗin suke.
Akan ci gari, yes, insha Lungu sako. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To ana maganar Zamfara, Dauda Lawal Dare ya karɓi wannan shugabanci kuma babu kuɗi a ciki, amma duk da haka ana ganin aikace-aikace a jihar. Shi meye sirrin da za a iya cewa watakila kafin mu tafi majalisa mu ga?
Eh to, Haji Umar, kaga alhamdulillah wannan magana da ka ɗauko ta da muhimmanci. Muhimmancin ta kuwa shine kai da ganin hawan gwamna Dr. Dauda Lawal, wata 7 yanzu hawan shi a mulki, abubuwan da yake cikin jihar Zamfara, ka san wallahi ba komai ba ne ba, Allah ne. Allah yana cikin al'amarin gwamna da al'ummar jihar Zamfara. Ya sha faɗi yana son ya mayar da jihar Zamfara kamar Gombe.
To za ta koma kamar Gombe ku?
Insha Allah, ni ba aka sana je Gombe. Su Ya je har Gombe.
Masha Allah.
Abin ya burge shi, duk da kun gwamnoni kuma kowane ya zo na miki To amma shi a yanzu idan ka ba shi shekara 2, ka je Zamfara ka ga Zamfara, ka je ka ga da aka titi.
yana ɗorawa a Eh, haka aka ce.
Ka je ka ga da aka titi ko ina ya rarrake jihar Zamfara. Kuma sannan a yanzu bayan cikin birni, duk da ma shi birnin jihar Zamfara shine fi ko ina kuma baya a Najeriya, saboda kasancewa duk gwamnati da ake yi bayan cikin gari ba ne, local government a wajen jiha suke. Shine gwamnan farko Cikin garin Gusau.
Oh, dan cikin gari. To shi Yari ma ba dan cikin gari.
Duk Mafara yake shi. Amma a ayyukan da aka ɗauko yanzu, kowace local government ya ba da ayyuka na gyaran asibitoci, ya ba da tituna, Ya ba da ruwa, ya ba da sola. Yanzu ka duba, akwai wani titi da shekara 30 ana buƙata a shi ba a shi ba, sai da gwamna ya zo ya samu shi cikin budget.
A cikin Gusau?
Yes, mun roƙi shi can lokacin gama ita. Daga Nasara Burkulo zai tashi, ya fita Barazaki, ya fita Rafin Gero, ya fita Damri, ya fita hanyar da za ta yi ta junction ɗin zai ta kai Sokoto, ba ruwanka da zuwa Gumi yanzu. Aikin billions of naira fa.
Kamar kilomita nawa?
Ya kai, zai kai kilomita, insha Allah zai kai kilomita zuwa 50.
Oh, 50? A lallai babbar hanya ce.
Babbar hanya ce. So kaga abubuwan da ɗauko yanzu, duk mutumin da ke son ci gaban jihar Zamfara, ba magana jam'iyya ake yi ba. Ai duk tsalle-tsallen da haka suna yi na cewa za su sai sun ƙwace mulki hannun Dauda, ba komai ba ne ba. Idan ya shekara 2 son mulki, kashin su ya bushe. Saboda abun da sun kaga an ɗauko a yanzu, kuma talakawa sun fahimta, ba a taɓa wani mahaluki tun zamanin da Yarima ya kaddamar da shari'a musulunci da ke farin jini kamar da Dauda Lawan ba, babu shi wallahi a jihar Zamfara. To idan suka bi da aka shekara 2 son mulki, kashin su ya bushe. Kuma Allah shi ya ba da mulkin nan, kuma shi ne mai kare mulki, kuma shi zai tabbatar da mulki, saboda mu mun san zaɓe aka yi, free and fair election.
Ko za mu shiga watakila cikin zaɓe ɗin, mu ga kuma irin wato matakin ƙarshe da ake jira na kotun ɗaukar ƙara. Amma kafin haka, jihar Zamfara koyaushe kuna tafiya akan adawa. Lokacin da Matawalle ya zo, sai ya ga cewa ai gara ya haɗa kai da gwamnatin tarayya domin a samar da mafita ga jihar baki ɗaya. Watakila akwai yiwuwar cewa wannan gwamnati ma za ta iya la'akari ta yada ƙwallon mangoro ta huta da guda wajen wato komawa jam'iyyar APC din. Akwai yiwuwar haka?
A to kaga wannan ba hurumi na ba ne ba da Allah.
Kai ma dan jam'iyyar PDP ne.
Wa ya san gobe ban da Allah? Allah shi kaɗai san me zai faru gobe. Za ta koma APC, ba za ta koma APC ba.
Wannan Allah kaɗai
Za ta shiga sabon maja da ta magana aka yi magana za a ɗauko yanzu.
Eh, haka lalle.
To wannan Ya bar.
Allah kawai ya bar wa kansa sani. To mu je ga batun shari'a ɗin. An soke wasu ƙananan hukumomi da ake jin cewa za a sake su, zaɓe bai inganta ba a wannan. Kuna da fargaba, duk da dai ba a san me ita ko shi kotun koli zai yanke ba akan wannan matsaya?
A hakikanin gaskiya, Haji Umar, babu wani fargaba. Kamar na faɗa maka, Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, ya ƙwace ga wanda ya so, ya ba wanda ya so. So idan Allah ya baka abu, babu wani mahaluki, babu wata halitta da take doron duniya da za ta iya ƙwace abun nan a hannunka, sai dai shi daga dama ya baka. Ya muka zo ɓangaren zaɓe ko siyasa, zaɓe aka yi free and fair election. Mutanen nan sun yi ƙoƙari su ga sun mirɗe zaɓe. Talakawan Zamfara sun waye, sun ce ba su yadda ba, sun gaji da gwamnati, sun jajirce, sun kaɗa, sun tsare, sun raka, sun jira. Mu je maganar Maradun. Duka ƙuri'un Maradun wanda aka yi, INEC ta yi accrediting ɗinsu gaba ɗaya, 40,000 da 'yan kaina.
Gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya.
Da wanda aka jefa da wanda ba a jefa.
Da wanda ba a jefa, wani ya mutu. 40 da 'yan kai. An zo an jefa zaɓe, kun ɗauki ƙuri'a 98,000 na bugi, kun ce a saka muku su ciki. Ina an ka samu su?
To, abin da ya faru kenan.
Yes. Sannan duk wanda ke biye kotu, tun daga kotun tribunal, appeal court, ya ga abin da ya faru har free hearing da aka yi, cross hearing da aka yi a nan Supreme Court. Alkali ya yi tambaya, babban alkali ya tambaya. Lauyan APC ya miƙe ya yi magana akan ƙuri'un ga da suka so a samu su. Ya yi misali da zaɓen Atiku da Tinubu. Sai alkali ya nuna mai cewa to ai ba za ka kawo wannan misalin ba, domin zaɓe presidential election da an ka yi, ai ita INEC ta faɗa cewa ba za ta yi amfani da server ɗinta ba, za ta anshi sakamakon zaɓen da aka turo server ba, saboda server ta samu matsala. So bayan haka an zo zaɓen gwamna, Kafin zaɓen gwamna kuma ta yi announcement cewa ta gyara server, duk wani election da za a turo ba turo server ba.
To ba za ta karɓa.
Ba ta karɓe shi ba. So zaɓe ya zo na Zamfara, zaɓen Maradun ya shigo, an turo wanda talakawa suka zaɓa, an ƙirga tun wurin gwamnati ta haɗi, Dr. Dauda Lawal ya samu nasara, an tura shi server direct, aka ɗauki wannan hoton da server ta ce, aka yi screenshot ɗin shi aka tura, ya shigo direct.
aka tura,
So shin INEC tun da ta ce ta gyara server ɗinta, kuma duk abun da yake ba cikin server ba za ta amfani da shi ba? Haji Umar, ko kai ne kana saka ƙuri'a 98,000? So mu shi muke da confidence cewa ita Supreme Court duk abun da ta yi ya zama doka, ba irin appeal court bace ko kuma tribunal.
No.
Duk abun da ta yi ya zama doka, kuma za su yi mana adalci, domin duniya ta sani cewa gwamnan mai ci zaɓe, mu ci zaɓe, PDP ta ci zaɓe a jihar Zamfara.
Duniya ta sani.
Ta sani, duk ƙa'idodin cin zaɓe mun cika su. So don haka ina tabbata ma da cewa in Allah ya so ya yarda, wannan mandate namu ba zai karɓi hannun kowa ba.
To ko da muƙaddara wannan kotun koli ta ce a je a sake zaɓen, ba ku da wata matsala?
Me fargaba? Wani matsala muke ciki? Idan ka auna abun da talakawa suka zaɓe ka don shi, ka fara nuna su cewa don shi ka zo, kuma ka fara aiwatarwa, sun gani a ƙasa. Ka ɗauki misali da niya ɗan majalisa nake na jiha, wanda suka zaɓe ni, tun da na hau mulki ban taɓa yin wata ɗaya ba je gida ba.
Wata guda?
Wallahi ban taɓa yi ba. Karanci sati 2, sati 3 sai na je gida. So yanzu a ce a turo mini wani ɗan tsohon gwamnati ya zo cikin mazaɓuna, cikin wasu ruhuna na za a yi zaɓe, a ce ya kashe ni, Haji Umar.
Ba zai yi ba.
Yana da wuya, shi da wuya.
Su waɗancan ba sa zuwa.
A Maradun ɗin.
Waɗanda ka kayar ba sa zuwa gida.
Ya za su je gida? Wanda kara ma wata 6 yake bai je gida ba, wata 6, 7. A Maradun ɗin, garin tsohon gwamna, lokacin da aka yi aka ce kotu ta sa inconclusive, ya tashi ya taka kafan shi ya je Maradun. Bayan ya je Maradun ma, mutane 'yan garinsu suka gangami suna cewa ba su so, ba su so, sai Dauda Lawan. To ya za ka ci zaɓe? Ita kuma gwamnatin mu sai ta zura ido tana kallo duk abubuwan da take da alheri. Yanzu su talaka suna zura ido suna kallo a kada gwamnatin su, halaltacce gwamnati, a kawo gurɓatacciya.
To amma me ya faru Atiku Abubakar ya faɗi zaɓe a Zamfara?
A dama jihar Zamfara jiha ce ta PDP in za a zaɓi shugaban ƙasa. Abin da ya faru Atiku Abubakar ya faɗi, ina ganin ai daga Zamfara sai Jigawa ne ko ina ne?
Har Katsina ma.
Katsina, yes, Katsina. A ya ci Katsina.
Bai ci Katsina ba.
Ko?
Eh, shi Tinubu, oh, shi Atiku ba?
Atiku ya ci Katsina.
Eh, ya ci Katsina, eh, na gane, ya ci Katsina, ya ci
Inda kuma bai ci daga Zamfara sai Jigawa. So abin da ya faru, ka san ita siyasa mutane suna kiranta saɓanin hankali.
Eh, haka ne.
Haka ne?
Ita ma kamar shari'a ce.
Kamar shari'a ce. Yes, ita ma kamar shari'a ce, saɓanin hankali ce. So da zaka buga alƙalin ma abu zai faru, shi faru, sai ya bashe ka, ya bashe ka.
sai kuma ya zai
So mai girma dan takarar shugaban ƙasa, Wazirin Adamawa, ya zo jihar Zamfara. Abubuwan da suka faru guda uku ne.
To na.
Kuma a kansu ne in Allah ya ban dama na samu ganin shi, zan tattauna da shi akan matsalolin.
To na. Saboda a tunkari gaba kenan.
Tunkari gaba, don insha Allahu ba zai mutu ba sai ya yi shugaban ƙasar Najeriya.
To.
In Allah ya so kuma.
Kana da wannan yaƙinin a jikinka?
Insha Allah. Na farko, duk lokacin da mai girma Wazirin Adamawa ya fito ya samu tikiti na tsayawa takarar shugaban ƙasa, ni a Zamfara na sani, ba san sauran jihohi ba, waɗanda suke wahala da shi, masu shi tsakanin su da Allah ya ci.
Ba su ya riƙe ba.
To ba su yake riƙewa ba, su yake riƙewa, amma sai an je ƙarshe wurin bada abin da za a kai ma kai ga talakawa.
Sai a sake su.
Sai a ba wasu amana, a ƙi ba wa'ancan amana.
Na gani. Wannan babbar matsala ce.
Duk waɗanda yake ba kuɗi jihar Zamfara su kai ga hannun talakawa ba su kai.
Kana da tabbacin haka?
Ya kira ni yanzu, ya kira ni. Na biyu, babban matsalar da ke yasa Atiku Abubakar da faɗi wannan zaɓe, ita siyasa in and out, I believe ya hini saninta tun ba a hini ba ke siyasa tare da marigayi Umar Shehu Musa Yar'adua. So amma idan za ka yi siyasa, dole sai kana da structure mai mugun mugun ƙarfi.
To amma yana da structure ai.
Structure ɗin shi na jihohi ne, ba shi da local government.
Balle a je ga maza.
Waɗanda mutane 'yan amanar da yake ɗauka kuɗi yana yadda da suwa su kai local government su yi ta kansu, su sa aljihunsu, su riƙe, su ba da one third, su riƙe kashi biyu.
To.
Ya za a yi su a ci zaɓe da haka?
To, biyu kenan.
Na uku na ƙarshe shine, yanzu kamar jihar Zamfara ba akwai state members assembly ba, 'yan takara na PDP, kamar ni ina ciki. So da zai riƙe wannan logic da zan bashi, ba Zamfara kaɗai ba, duk Najeriya.
Za ka iya gaya mana a nan wannan logic ɗin ko?
Eh.
Ko sai kun haɗu?
Ba za a faɗa muku nan ba gaskiya.
To.
Ai hankuri.
Sai kun haɗu da shi.
Cikin sirri, saboda na faɗa kaga kamar na exposing yan ala APC za su riƙe wannan abu su ƙara shirya. Mu kuma na da ƙini za mu ashe gwamnati gare su insha Allah. Eh, Haji Umar.
To, ina ga za mu zo sama ɗin mu duba aikace-aikacen da shi shugaba Tinubu yake, watakila za mu ga makin da za ka bashi idan muka dawo daga, amma yanzu dai bari mu dawo daga hutun rabin lokaci, shirin zai ɗora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara, wato Honorable Hamisu A Faru, wanda muke duba zallar siyasa da kuma matsalolin tsaro a Najeriya, ba ma a jihar Zamfara kawai ba, arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Yanzu lokaci ne da za mu dan tsahirta mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai dora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, ku dakace mu. To madalla, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kuna dai tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Muna kuma tattaunawa da matashin dan siyasa kuma wato dan majalisar dokoki ne na jihar Zamfara mai wakiltar wato Bukuyum ta Kudu a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP. Na sani dai kun san duka Zamfara a jam'iyyar PDP ce ta mamaye. To honorable, barkanmu da dawowa.
Barka ka Jaji Umar.
To madalla, mu kalli dambarwar da ake ciki yanzu a Najeriya. Za a iya yaba wa shugaba Tinubu, musamman ku 'yan adawa, akan wannan yunkuri da yake na ƙoƙarin tsabtace gwamnatoci, musamman da ya dakatar da minista akan zargin badakalar kuɗin da bai kai ma biliyan 1 ba, abin da aka yi ta gani a gwamnatin Buhari da ake ta korafi an saci biliyoyin kuɗi ma bai cire, bai sauke mutum daga kan mulki ba. Yanzu haka da muke wannan tattaunawar ma, rahotanni suna tabbatar da cewa ya gayyaci ministan cikin gida shi ma ya zo ya ba da bahasi akan zargin karɓan kwangila da ake zaton yayi daga ita wannan minista Betta Edu da aka dakatar da ita a jiya, wanda kuma yanzu haka tana hawa hannun EFCC ana mata tambayoyi. Za ku iya yaba masa akan wannan, saboda Najeriya ce kuma wannan cin hanci da rashawa kamar ita ce babbar cutar da ke a Najeriya?
A gaskiya Haji Umar, za a yaba mashi kaɗan.
Kaɗan? To mu je.
Amma an yi ba a yi ba, an ce mace ta yi mace.
Ta.
Wannan abun da ya yi ya bar tarihi kuma abin a yaba ne, sabida tun lokacin former President Muhammadu Buhari ya kamata a ce yadda ministoci suke sata kuɗin gwamnati kafin ya sauka mulki tun tenure shi na farko. So ya kamata a ce irin wannan mataki a ɗauke cikin gaggawa, amma da an kama shi irin wannan mataki sai shure shi. In kana shafafe da mai, So ba za ka yi laifi a gwamnatin Buhari ba. So a nan wurin President Tinubu ya yi ƙoƙari. Amma idan zai kira Betta Edu a bincike ta kan 580 something million, so why not Minister of Defense Matawalle?
To ku dai hankalinku in ba an taɓa Matawalle ba.
Ai Alhaji Umar, abin da ke faruwa shine bai yiwuwa, Alhaji Umar, a baka minista mutane su riƙa zanga-zanga tsawon sati 4 ana zanga-zanga cewa Matawalle must go, amma President Tinubu ya sa kafa ya take ya shure. Very unfortunate. Domin ya za ka yi ka ɗauki amana ta ministan tsaro wanda yake in ana maganar minista shine the best one a duniya, ba a Najeriya ba. Da an ce harkar tsaro ta fi komai.
Haka ne.
Ai in ma za ka bashi minista, in dole sai ka bashi minista.
Sai a duba wani
Ko ministan forest kana ɗauka ka bashi can ya ta yi, ba tsaro ba. Ya za a ci tsaro ka tsare jihar ka ta Zamfara, a baka the whole nation, 36 state, 37 including Abuja, a baka tsaro, kuma akwai badakalar biliyoyin kuɗi da ya haɗe mai ya jaji mai canye na talaka jihar Zamfara, a ɗauki minista ba shi. Ka gana wurin Tinubu ya yi failing.
To amma kun bincika bai ƙoƙari bai aikinsa din ne koko dai a'a buƙatar ku ku 'yan jihar Zamfara a sauke Matawalle daga wannan?
Ɗan Najeriya kake ba? Gombe ba Najeriya ba ce?
Ƙwarai kuwa.
Kidnapping ina koma yanzu?
Eh, ana yi Taraba dai da wani lokaci.
Tsakanin Gombe, Adamawa, Taraba, duk ana yi. Ba sakaci ba ne na ministan tsaro ba?
Ba shi ne ma babban ministan ba.
Kana magana fa da ni ne fa. In duk abun da yake ofis ɗin shi wallahi na sani. Minista ba wallahi hoto ne, duk abubuwa under state minister ake yi.
To, under state minister.
Yes, shi ya sani. Sannan Hajji Umar, yanzu mu ɗauko budget na bana da an kai.
Na Zamfara ko na Najeriya?
Na Najeriya kaf.
To, na.
The whole North West zone an ba mu 7% na agric.
Na noma.
Na noma. Kuma babu Zamfara ciki. So masana suna fassara abun ta fuska biyu. Wasu na cewa don Gwamna Dauda Lawal
Ɗan adawa ne.
Ya ci gwamna, talaka sun zaɓe shi a PDP. Wasu na cewa former governor Yari ya yi takarar senate president tare da Akpabio. Mr. President Tinubu ya ɗauki mota daga shi sai Odil ya je gidan shehi ya roƙe shi cewa ya goyi bayan Akpabio. Ya je ya ƙi, ya je majalisa ya raba kan majalisa, ya yi faɗa, ya ɗibi sanatoci 40 da wajen biyat sun goyi bayan shi. So shine suka cewa za su maida mashi.
Shine ake hukunta ku ku 'yan Zamfara.
Aka hukunta Talakawan Zamfara gaba ɗai da wani abu da ya faru.
Akan wannan laifin.
Su kaga idan wannan abin gaskiya ne, an ƙi samu cikin budget ɗin agric akan wannan abu guda biyu, to kar mata na farko North West Zone gaba ɗaya babu wanda ya ba Tinubu ƙuri'a kamar Zamfara.
Eh, haka ne.
Talakawan Zamfara sun zaɓe shi. Na biyu, idan saboda Yari ne ɗan jam'iyyar APC ne, wannan ba demokuraɗiyya ba ce. Demokuraɗiyya 'yanci, walwala da faɗin albarkacin bakinka. So mutumin da ya yi wannan ya ɗauke shi gaba ɗaya kai Akwa Ibom, shi sai abu na sai president, ka auna ka gani wajen 50 something aka kai Akwa Ibom harkar noma. Mi haɗa Akwa Ibom da harkar noma? Hekta nawa gare su na noma?
To amma ina 'yan majalisa suke da ba su yi la'akari da wannan ba suka miƙa wannan kasafi kuma har shugaban ƙasa ya rattaba hannu?
An ba su Ghana must go.
Eh, zargi ne ai za a ce.
Ba zargi ba ne. In ba zargi ba, ana zaɓen ka a tsaye wakili bisa ga amana, a tura ka wakilci, kana ganin an yi wata badakala ko babakere ko an yi an hihita wani zone da wani zone, ka kama bakinka.
In ba dala ba, menene, Haji?
To, wasu na ganin kasafin ne ba cikakke yake ba, yadda zargin ne muke dorawa a kai. Wasu na ga wannan kasafi ba a dunkule je wa 'yan majalisun nan ba, daki daki ake kawowa, da haka ba ma iya gane wani ɓangare ya samu kaza, wani ɓangare ne bai samu ba.
Muna iya ganewa. Quite alright, kowa ya san da ya zo Senate ya zo da budget na iska, empty hand ya zo. Amma bayan an fita, ana kiran ministry by ministry, sai a ce, "Where is Ministry of Agric? Gashi, to ga naku budget." Saboda ba a su duniya ta sani, saboda abun da an kai ba daidai ba.
O, saboda ba daidai ba ne.
Yes, ba daidai ba. Yarbawa sun zaɓi Tinubu ne? A Lagos ya faɗi. South South sun zaɓi Tinubu ne? Obi ya ci.
To, amma tun da a faduwarsa a Lagos, ai ba a cewa Yarbawa ba su zaɓe shi ba, tun da ai da 'yan ƙuri'u kaɗan ne ita Labour ɗin ta zarta jam'iyyarsa ta APC.
Umar, mutum zai zo gidanka, kana da mata huɗu, a ce ka zauna gefe, baƙo ya zauna gefe. A ce matanka huɗu, a yi ƙuri'a da kai da baƙo, ku ɗauki mijinku ko ku ɗauki baƙo. Cikin ƙuri'a huɗu sai ka samu biyu, samu biyu, me ka yi?
Ta haka ka kwatanta ta.
Yes.
Eh, wannan ai a harkoki ne na cikin gida ai.
Lokacin da Atiku Wazirin Adamawa ke takarar shugaban ƙasa, bai taɓa haɗuwa da Adamawa, bai taɓa haɗuwa da Adamawa. Ai abun da ake so, ka je mawaƙin nan Rarara, abin da ce girman ka akwatinka.
Haka ne.
Yanzu da Turai ne Tinubu wannan abu ya faru gare shi ya faɗi Lagos, wallahi tallahi zai stepping down ya ce ya fi takara. A Lagos zai ce ya faɗi in Turai ne. Amma saboda mu ga munan muna demokradiyya, amma ba ita muke amfani da ita ba, ba implementing ita. A baki ne ake demokradiyya.
Amma a ƙasa babu ita.
Babu ta, babu ta ƙasa, Haji Umar. Don haka, Mr. President, duk abun da ake ciki a Najeriya a yanzu, ɗan arewa ya kunna, ya buɗe kunninsa yana ji, kuma idonsa yana gani. Allah shi kai mu 2027, duk abun da suke muna su yi.
Kana ganin mafitar Najeriya dai Atiku ya karɓi ragamar ƙasar shi ne? Don wasu na ganin idan halin da ake ciki ne na batun janye tallafi, duk sun yi alkawarin za su cire tallafin nan idan suka samu nasara, dukansu dukansu.
To ai Atiku shi yadda ya ce zai tallafin shi ba irin da Tinubu ya ba. Ai ya yi bayani, bayan da Atiku ya yi, zai janye tallafi kuma zai sai da NNPC.
Haka ya ce.
To shi kuma Tinubu a ranar swearing in nashi ya yi statement cewa tallafi ya tafi. Shi kuma Atiku abin da ya ce, sai an gyaggyara refineries, Matatun mai na ƙasa, sannan an inganta na 'yan kasuwa.
matatun mai.
Ya yi zama da suwa, an yi tsari yadda talaka ba za su sha waya ba. Ka gane ko? Sannan sai an kira masana tattalin arziki, economist, an zauna da suwa, sun ba da data ga yadda za a yi hatsi bai tashi ba, fetur bai tashi ba, komai bai tashi ba. Amma kai rana tsaka ka zai tallafin man fetur, babu abun da ka tanadar ma talakawa, suna cikin bala'i. Yanzu a ce Sardauna ya dawo duniya da su Zik su dawo su ji an ce buhun dawa 50,000 yake a Najeriya, me za ka ɗauka?
Za su ɗauka ba ma duniyar da suka sani ba.
Za su ce gaskiya inda suna cikin wata duniya wadda ba sani ba. Saboda bai yiwuwa, Haji Umar, shugaban ƙasa an ka cewa duk komai ragama tana hannunka, an baka amana. Haji Umar, ka jaye kabilanci, ka jaye magana addini, ka yi adalci tsakaninka da Allah. Duk yanda baka son Buhari, sai ka girgiza Buhari, saboda lokacin da ya mulki bai wa 'yan kudu partiality ba, ya kwatanta.
Ya raba mukamai.
Karara yanzu muna ganin abun da ke faruwa, duk wani parastatal a Najeriya bai rabe. Kuma yanzu abun kunya, a Lagos Ni na zo na Lagos, kashi 70 na Lagos musulmi ne, Haji Umar.
Eh, sosai.
Amma yanzu dukkanin mukaman da ake badawa a Lagos, Kiristan ake ɗauka na ba.
Kun tabbatar da haka?
Yes, haka ne. Kaga magana da Tinubu yake faɗi, Kiristan ga ku damu, ai matata Kirista ce, ‘'ya'yana Kiristoci ne. Kaga ta tabbata. Kaga bai ma'ana kenan ita take mulki.
To ai idan muka kauda wannan wato magana na addini, in dai mutum zai aiki, me abin damuwa a ciki?
Ha, Haji Umar, addini kawo ka, addini kawo ni. Abin da addini na ce, ko wanda bai da addini kai mashi adalci. Ai shi sa Najeriya take sa matsala. Duk wanda Hausa ya ce kabilarsa, ya addininsa, yarensa. So ita kuma demokradiyya ba ka take ba.
Na'am na'am.
In an ka ce a damu demokradiyya, really Tinubu is a real democrat. Saboda ya yi a cikinta, duk wani lungu da saƙo na siyasa ya sani.
Ya sani.
So amma abin da ya kamata a yi, arewa maso yamma ita ce ta fara ba ta fi ba Tinubu ƙuri'u da yawa, wanda ya sa ya ci.
Ta ba shi kashi 1 bisa 3.
Kashi 1 bisa 3. Ka ku ga duk abin da za a yi, kai ya manta da su, kare basu baya. Amma a yanzu ka auna mukamansa, shin cikin kashi 10, kashi nawa an ka ba arewa maso yamma?
Gashi kana maganan noma ma kashi 7 kawai.
To kuma ba ma Zamfara ciki.
Ba Zamfara kwata-kwata.
Kwata kwata babu Zamfara ciki, har taɓa bajin haka.
To wai kwatakila saboda rashin tsaro gonakin naku ba nomuwa suke ma yi da daɗin rai ba.
Maiduguri ba ta da matsalar tsaro, Katsina ba ta da matsalar tsaro, Kaduna ba ta da matsalar tsaro, Niger ba ta da matsalar tsaro, Benue ba ta da matsalar tsaro, hatta Akwa Ibom akwai yan bunkering. Duk makaman da muke da su na bandit a jihar Zamfara, ba mu da irin na yan bunkering.
Masu fasa bututun mai.
Babu, babu. Don suna da makaman za su harbi jirgi. Ba Fulatani kuma abin sa shi an kai ciki don rashin adalci da ake mashi ya sa kai na cikin wannan lalurat. Kuma insha Allah dan lokaci kalilan wannan za a yi baba shado nasu.
Abin ya zo ya gagari bindiga. To, mu koma saboda lokaci ya fara harara mu, mu dan koma majalisa a gurguje. Watakila ban san yadda kake kallon maganganun mutane akan cewa yawanci 'yan majalisan dokoki na jiha suna zama 'yan amshin shata ne, a cikin aljihun gwamna suke. Me ya bambanta Zamfara da irin wannan zarge-zarge?
Eh, in ka ji masu faɗa wannan magana suna faɗa, to sai ka dibe ta da mahanga kala-kala. Sai ka auna mahanga ta farko, gwamnan adili ne?
To, yasa ake masa biyayya.
Gwamnan ko azzalumi ne? Gwamnan shina kwatantawa ko ya kwatantawa? So maganar a ce 'yan majalisu 'yan anshin shata ne, kamar Zamfara, mu a yanzu in ka je majalisar Zamfara, members na PDP mu 17 muke, 'yan adawa na APC su bakwai.
Su bakwai.
Su bakwai. Amma saboda adalci irin na mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare, duk abun da ya ba 'yan jam'iyya ta su aka ba 'yan jam'iyya.
Su ma to.
Kana adawa, kai ne zaka je ka yi broadcasting idan gwamnati ta abun da bai kamata ba. Amma gwamnati abun da kamata yi tana yi, kuma haƙoƙan da kamata a baka an baka, ba a hihita wani akan ka ba. Me zaka je ka yi?
So adalci ne kawai ya sa.
Adalci ke tabbatar da ka mallaki wanda bai kamata ma ka mallake shi ba, wanda fi ƙarfin ka, saboda adalci.
So a Zamfara ana da tabbacin haka?
Yes, insha Allah, ƙwarai kuwa, kai bincike sosai.
To ina maganar autonomy da ake magana na ƙananan hukumi? Kuna ganin akwai yiwuwar nan gaba Najeriya waɗannan ƙananan hukumi 774 za su iya cin gashin kansu kamar yadda yake rubuce?
Muna shiga ofis, gwamnan mu ya ce muna so zai bamu.
To.
Wallahi muna shiga ofis, mai girma gwamnati in kuna son autonomy, wallahi zan baku autonomy ɗinku.
So yanzu lokaci kawai ake jira.
Yes.
Me ya fatan ka na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin baki ɗaya, watakila akan abin da ya shafi tsaro a Zamfara? Na so da in ji abin nan ɗinka akan magana harin nan na Tudun Biri Da wanda aka yi a jihar Plateau, tun da duka maganar rashin tsaro ne da sauransu. A dunkule, me za ka ce akan tsaro ɗin da kuma dimokuraɗiyya?
Alhaji Umar, bari yanzu wanda ya faru nan recently a Plateau, yankin Mangu da wata karamar hukuma guda. Matsalar tsaro, duk abun da yake faruwa a Plateau, in mutum na da ido ya gani. Gwamna Lalong, tun da ya hau gwamna har kai shekara 8, ba a taba kashe mutum 10 ba.
ba a ji
Jonah Jang da ya ba Lalong, ba a sati sai an kashe mutum 50.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ya zo sabo yanzu, ba a sati sai an kashe mutum 10 ko mutum 20. Wannan shi zai nuna maka cewa shugaba ake nema adali.
Wannan wato baka yi la'akari da siyasa ba, tunda dan jam'iyyar ku ne.
Babu, babu.
Ba siyasa a cikin rayukan mutane.
Babu siyasa. Gwamna ake buɗa adili. Lalong ya taka rawar gani over 8 years. Plateau ta zauna lafiya. Amma yin sabon gwamna da ka ga yanzu ya shigo ana kashe mutane,
Akwai ayar tambaya.
Question mark a ciki.
Ta.
Mu je Tudun Biri. Issue na security koyaushe ba abu ne wanda za ka riƙa magana a social media ba. Tudun Biri, security sun ce ga abun da ya faru mistake ne, sun je su yi attacking bandit, sun farma bayan Allah suna maulidi. To mu tafi a haka.
Mu bar su a kuskure din. Sai dai a tari gaba kada kuskuren koko me kake.
sake faruwa. Amma maganar su da gaske ne ba gaske ba ne, Allah A bashi ya tafi.
A ajiye wannan jidalin.
Allah ya ji kan da suka mutu. Magana na ƙarshe, shawarar zan ba da akan matsalar tsaro jihar Zamfara, wajen ƙara badawa koyo, kaji gwamnan koya magana A BBC Hausa.
Eh, ƙwarai kuwa. Na BBC Na ji shi.
Kuma ganin da ya faɗi gaskiya ne. Wannan shi da suke ɗauko yanzu, idan suka yi haka, to da izinin Allah za a zauna lafiya a arewacin Najeriya gaba ɗaya. Magana gaskiya ne. Yau gwamna zai iya ɗauka 20 million a wata ya ba security personnel, sojoji miliyan 10, police miliyan 5, civil defense miliyan 2, DSS miliyan 3 monthly. Amma ya da za a samu wani attack daga banditry, a kira gwamna a haɗa mai, "Your Excellency, ga barayi nan fa sun ɗauko mutane ƙauye kaza, ga sunan suna hanya yanzu za su shiga gandu, don Allah a taimaka mana." Da zai ɗauki waya ya kira brigade commander na state ɗin shi ya faɗa mai gafa abin da ke faruwa, zai ce, Okay, yanzu yanzu."
Amma sai ya tuntuɓi.
Sai ya yi signal, sai ya kira federal. Ko ka ji an ce ma Air Force mai kula da airspace sai ya ce ma ai jirgi sai an ba da miliyan 20 na mai. Ina kuɗin da ake wariya budget na security? So na ji inda gwamna Inuwa magan da ya yi yau, su tashi tsaye su haɗa kansu, duk abin da za a yi sai dai a yi, ko doka za a yi daga National Assembly a ita.
Gaskiya ne.
Duk wani jami'in tsaro wanda za a nemi commander gare shi a tunkari 'yan ta'adda, to ya zanto gwamna yana da sai akan shi.
Ba sai ya tuntuɓi sama.
Ba wani jiran wani signal daga sama wai zan kira wani, ko da haka wani can na shan shayi ko kwana ma ya kai.
Bai ma san me ake.
Yes, bai ma san me ake ba. A ba su full power. Gwamna da ake cewa shine uban kowa a state, to ya zanto har da security personnel suna ciki. A yanke wannan power, wannan signal na sama a yanke shi. Da gwamna ya kira waya a yi doka, da gwamna ya kira waya akwai matsala, to babu buƙatar sai an kira Abuja.
To in gwamnan adali ne kenan, don da ka yi magana akan adalci, watakila ana gudun kuma a samu ɓata garin, shi ma in ya samu cikakken doka a hannunsa kuma ya farma 'yan adawa ko wani makamancin haka, ko wani abu makamancin.
Ai ba power da ake nema ta zaɓe ce ba.
Power tsaro ne.
Yanzu ba gashi ana muku wannan me sunan humanitarian ɗin ga?
Eh, jin kai.
To ai gwamnatin ba ta kawo ta ba can baya. To yanzu sai a yi najin kankashin barayi.
Honorable, muna godiya da wannan gudunmawa da ka ba mu a cikin wannan shiri.
Da fatan kuma Allah ya maida ka gida lafiya.
Amin, Haji Umar, amin, amin.
To masu kallon mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri tun daga farko har zuwa yanzu, tare da ɗan majalisar dokoki na jihar Zamfara a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, wato Honorable Hamisu A. Faru, wanda muka tattauna akan wannan maudu'i na tsaro da kuma siyasa demokradiyya a Najeriya. To a madadin shi bakon namu da kuma tawagarsa, akwai ɗan majalisa ma na jihar Zamfara ɗin wanda yake zaune, sannan sai kuma sauran injiniyoyinmu da masu ɗauka, musamman Mr. Suleiman da Pamilarin wanda suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Idris da Gerald suka sada mu da kuto. A madadin su duka, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa ku tare mu gobe a daidai wannan lokaci don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.